Kawai a yi masa. Da Idi Zare ya zo, oke, da ya shigo, yana shigowa, wani duk abin da muke tunani da yadda aka yi ta kare shi, kuma sai da aka ba shi hujja sama da ƙasa, sai da aka yi duk yadda za a yi, har sai da aka zauna da shi a gaban mutane yake nuna shi bai yarda da wannan ba, saboda bi iznillahi ba shi da rabo ne. Kuma wanda a yau ɗin nan muka samu labari ya ma tafi, wanda dama kaga yana ta kyankyasa abin da ake faɗa din. To kuma gashi Idi Zare ya zama jagora. Kafin ma a kai ga wannan hukuncin da jam'iyya ta zauna ta yi, da kwamiti suka zauna ƙarƙashin shugabancin shi mataimakin gwamna, sun yanke dama tuntuni cewa ga abin da aka yi finding out, gashi, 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 saboda haka Idi Zare ya cancanta ya zama kaza, ya zama jagora, wane ya zama kaza, wane ya zama kaza. Kafin a faɗa, shi ya tattara nasa nasa ya tafi. Kuma maganar da muka samu, kamar yadda shugaban jam'iyya yake faɗa da, tsakani da Allah, shugaban jam'iyya yana jin tsoro saboda amincinsu da Alhaji Mande. Duk Kano babu wanda ya kare ya tare Alhaji Mande irinsa. Shi mai duk gatan da ya masa, shi ya hana tuntuni dama mu taka shi ko mu taɓa shi. Saboda me? Saboda girmansa. Dole akwai girman shugabanci, dole ka ba da dama cewa shugaba ya yi irin wannan har sai ta kai. To bai ga wannan katangar kariyar da aka yi masa ba, har Allah ya kawo ya nuna ƙarara. To shi da yana da tsoro ma cewa idan ya tafi za a samu ɓaraka, sai ya ji tafiyar tasa, sai ya ji rogon ta yi kyau. Shi da kansa yake zuwa ya ce rogon ta ƙara yin kyau. Saboda haka muna yi wa Allah godiya a koda yaushe da yake kawo mutane masu mutunci. Kuma tun da kuka shigo, wallahi mun ji muna son ku don Allah. Muna son ku don Allah, kuma bi iznillahi za ku same mu masu alkawari, masu amana, masu son ci gaba. Don abin da muke so kenan ko da yaushe. Kuma in dai mutum da gaske yake yana so ci gaba yake so na jiharsa, ba wai wani abu na ƙashin kansa a cikin zuciyarsa wani abu yake so ya yi ba, to ya bari ikon Allah ya gudana ma. Ya bari ya gani abin da Allah zai yi. In Allah ya bashi shi kenan, ya gode wa Allah kuma ya yi amfani da tsarkin zuciyar tasa da ya ce zai yi. Kuma Allah bai bashi ba, ya haƙura. Ya bar wanda Allah ya ba kuma ya ba da shawara ta gaske domin a taimaki al'umma. Wanda Allah ya ba jagoranci bai yi ba na gaske, Allah zai tambaye shi. Wanda Allah ya ba shi jagoranci na gaske, in Allah ya so ya yarda, idan ya yi kuma zai kuɓuta. Wannan kuɓutar kanmu muke yi wa. Collectively in an haɗu shine za a fito wasu, wani yana jin tsoro shi kada a ce ya gaza. Duk wanda yake jin tsoron cewa wai za a ce ya gaza, to ba shugaba ba ne. Amma shugaban da ya yarda zai iya gazawa, zai iya waye, to shine shugaba. Saboda haka muna godiya a gare ku. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma bi iznillahi abin da muke so, kamar yadda shugaban jam'iyya ya ce, a koma a je a ci gaba da aiki, a yi ta ƙoƙari, kowa da daidai gwargwadon abin da zai iya. Mun sani cewa a ba da gudunmawa, a riƙe mutane, duk mun san abin da ake yi. Saboda haka mu yanzu, kamar yadda mai rago ya mana alkawari da dukkansu, su Alhaji Lawan, dama tuntuni mun yi magana da su, mun san za a ninka ninkin ba ninkin na abin da ake yi. Ko bi iznillahi Allah zai kai mu ga nasara.
Insha Allah.
Allah ya kai mu ga nasara, Allah ya riko da hannunmu, Allah ya taimake mu nasara. Da wannan nake cewa ya kamata ya shi rago dabba ce mai albarka. Saboda ko a layya, maganar da aka fara yi, rago aka fara. Ba zakara ba. Da rago aka fara. Daga rago sannan daki-daki ga malamai nan. Daga rago shine aka tafi
A zakara sarin Kirsimeti.
Zakara baya layya.